Ya gana da takwaransa na ƙasar Rasha Vladimir Putin a birnin Geneva da ke Switzerland domin gyara alaƙa tsakaninsu. Ganawar ta biyo bayan taɓarɓarewar dangantaka tsakanin ƙasashen biyu, inda Amurka ta zargi Rasha da shiga yaƙin Siriya, sai kuma tsoma baki da Rasha ta yi a zaɓen 2016 wanda ya kawo Donald Trump kan mulkin ƙasar Amurka, sai kuma katsalandan da take mata a intanet. Rashin jituwa tsakanin ƙasashen biyu ya yi ƙamari a watan Maris lokacin da Biden ya kira Putin mai kisan kai, matakin da ya sa Rasha ta kira jakadanta da ke Washington komawa gida, yayin da ita ma Amurka ta kira jakadanta a watan Afrilu. Abin sani a nan shine tattaunawa ita ce ta farko tun baya da Joe Biden ya zama shugaban ƙasar Amurka. Ce kasancewarsa an samu jituwa tsakaninsu, duk da ba a kowane ɓangare aka samu dace ba. Insha Allah akan wannan maudu'in za mu mai da hankali tare da bakon da na gayyata a daidai wannan lokacin. Assalamu alaikum ma'abota kallon tashar Hausa Bakwai tauraruwa al'umma. Barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokacin a cikin shirin Kira Daga Nahiyarmu, wanda ni Fatima Hassan zan jagoranta tare da bakon da na gayyata a daidai wannan lokacin. Malam Ismaila Muhammad, barka da zuwa zauren a Kira Daga Nahiyarmu.
Barka, Hajiya Fatimatu.
Ka iso lafiya?
Eh to, alhamdulillah.
To madalla. Ma'abota kallon tashar Hausa Bakwai tauraro al'umma, insha Allah za ku iya wato aiko mana da sautukan ku ta shafinmu na WhatsApp, wanda injiniya na Saladan zai sanya muku lamba a ƙarƙashin akwatin TV ɗinku. Malam Ismaila Muhammad, ya kake ganin wato alaƙa tsakanin Joe Biden da Vladimir Putin, ko in ce ƙasar Rasha da Amurka? Idan ka duba wato ƙasashe ne da suka daɗe ba sa jituwa, kuma wannan ita ce ganawa ta farko tun da Joe Biden wato ya zama shugaban ƙasar Amurka. Ya kake ganin abin zai kasance tsakaninsu?
To a gaskiya kin san da farko in kika duba wato tsarin siyasar Amurka, musamman tsarin siyasar su na ƙasan waje wanda suke yi wato a ƙasan waje ba a cikin gida ba, wato tsawon lokaci wato siyasan ɗin wato sun ɗauki wani hanya guda ɗaya da baya sauyawa. Ko da ya kasance wato a wani lokaci an canza shugabanni, wato wannan manufan da kuma siyasan su baya canjawa. Shi sa ya gani a yau nan Vladimir Putin wato ya yi zamani da wato shugabannin ƙasan Amurka kusan guda huɗu, wanda har ila yau wato irin wato alakan da yake tsakanin wato Amurka da wato ƙasar Rasha bata canje ba tsawon wannan lokacin da wato shugabannin ƙasar Amurka guda huɗu suka cancanju. To ashe wato wannan yana nufin cewa wato Amurka wato tana da wani manufa na kan siyasanta na ƙasar waje, wanda da farko farkon wato ya zan ce ne wato sibling ta yadda ake faɗa da Faransance, wato ƙasar Rasha ne da kuma ƙasar China. Wato mafi tsamari ma wato ƙasar China ne. Wato siyasar Amurka su da ƙasar Rasha shine wato suna so su wato su janyo Rasha akan su fahimci juna ta inda wato za su fuskanci barazanar da Rasha take wato take kawo a tattare da ci gabanta da take yi ta fanni daban-daban, musamman ta fannin tattalin arziki da fannin wato soji da fannin wato dukkanin wato irin bunƙasan da China take abin nan. To shi ya kasance kuma wato ƙasan Rasha shi ma Vladimir Putin tun da ya ɗauki mulki wato bayan tsohon Rasha URSS da suka aka wato ɓaɓɓalle su, aka haifar da wasu ƙasashe daga cikinsu, wato ya yi nadamun kasancewan wato ƙasar Rasha a wannan yanayi, inda wato zuwansa mulki shi ya ɗauke yake ɗauke da wata manufa na baiwa Rasha girmanta. To kin ga ta gefe ɗayan kika ɗauki wato siyasar ƙasar Amurka wanda baya canjewa, wanda su kuma siyasan su na wato ƙoƙarin suke su kasance wato a saman duniya, su suke iko da komai a duniya. Ta gefe ɗaya kuma akwai ƙasar Rasha inda Vladimir Putin shi ma yake nan yake shugabancin ƙasa, wanda shi ma yake ɗauke da manufan wato baiwa Rasha nata girmanta. To kin ga kika haɗa wannan manufofi guda biyu nan, da wuya a ce ƙasar Rasha da Amurka, ko da ce wato Amurka ta sanja shugaban ƙasa, da wuya a ce wato sun fahimci juna a tsarin wato siyasar su na ƙasan waje.
To madalla, Malam Ismaila Muhammad. Sai kuma wato ya kake gani, menene gaskiyan wato maganan da shi Joe Biden yake faɗi na cewar shi Vladimir Putin wato ya so ya kawo wa takararsa cikas a shekarar 2020, wanda kuma hatta jami'an sirri na ƙasar su ma sun tabbatar da haka? Ya kake ganin wannan?
Eh to, da gaskiya ne akwai abubuwa da yawa da aka ce wato Rasha sun yi wato kamar sun amfani da su ne na ganin cewa wato sun taka rawar gani kan wato zaɓen ƙasan Amurka da ya gudana shekara ta 2010
2020.
Ashirin ko wala da 20. To kin ga ta wani fanni za a iya ce kamar yadda wato a shekara ta 2015 ake tsammanin cewa Rasha ta taka rawar gani gurin wato zaɓen Donald Trump. Hakan nan wato ake tsammanin kila cewa wato ila yau Rasha ta taka rawan gani na ganin cewa wato Donald Trump ya ci gaba da kasancewa a karagar mulki, duk da cewa wato babu wani kyakkyawan alaƙa tsakanin Donald Trump da Vladimir Putin, amma ana ganin cewa gwara wato ya wato mulkin wato Republican wato gara mulkin Trump akan mulkin wato Obama.
gara mulkin Trump
Kin gane ba? Wanda ake ganin cewa wato shi kansa Joe Biden, kamar wato tsawon lokacin mulkin Obama, Joe Biden mataimakin Obama ne. Wato ana ganin cewa kamar wato Joe Biden shi ma ya hau mulki, wato zai irin mulkin da Obama ya, saboda an kin duba ya ganin cewa a lokacin wato mulkin Obama ne wato alaƙa tsakanin ƙasar Rasha da Amurka suka taɓarɓare, musamman lokacin da Rasha ta yi abin da ta yi wato ta rubda ciki da yankin Crimea na ƙasan Ukraine da sauransu. To kin ga wato babu makawa za a iya tunanin haka, duk da cewa kuma Amurka su ma sun yi bayani kan wato abubuwa da yawa ta inda Rasha ta yi amfani da shi gurin wato yayin ce ne rinjayar da zaɓen Amurka zuwa ga Donald Trump ko kuma zuwa ga kila ga kada Joe Biden ya ci zaɓe. Amma har ila yau Rasha sun wato sun nuna cewa a wannan abin da kasafi ake musu, duk da cewa ba Amurka bai taɓa kawo wani ƙwararren hujja da ya nuna cewa Rasha ta wato ta taka rawan gani gurin rinjayar da zaɓen Amurka zuwa ga ɗan takara kaza ko kuma kaza.
Madalla. To daga cikin abin da wato ya sanya daɗa rashin jituwa a tsakanin waɗannan ƙasashen biyu, ko kuma in ce waɗannan shugabannin biyu, duk da kuma sun daɗe wato ƙasashen biyu sun daɗe ba su jituwa. Akwai magana da shi Joe Biden ya yi wa wato shi Vladimir Putin na cewa shi mai kisan kai ne, wanda shi kuma Vladimir Putin ya mai da martani cewa babu wanda yake gane mai kisan kai sai mai kisan kai. Kana ganin me yasa shi Joe Biden ya furta wa wannan shugaban haka?
To wannan batu ya ɗau asali ne lokacin da wato aka tuhumi Vladimir Putin da cewa wato ya sanya guba akan cikin wato wa ɗan adawan nan, ɗan adawan ƙasar Rasha, shahararren ɗan adawan nan, na manta sunansa, wanda aka ɗauke sa daga ƙasar Rasha aka kai sa ƙasar Jamus domin yi masa magani da sauransu. Ƙarshe sa lokacin da ya dawo ƙasar Rasha aka kama shi aka kulle shi abin nan. To bayan wannan ne wato shugaban ƙasar Joe Biden, wato inda ake ganin cewa wato Vladimir Putin ne yake da wato hannu kan wannan guban da aka sanya wa wannan ɗan adawa. Ƙarƙashin wannan ne wato Joe Biden ya yi masa laƙabi da cewa makashi da sauransu, mai kisan kai da sauransu. To kin ga ire-iren waɗannan abubuwan ma wato su suke daɗa wato sanya wato ɓatanci tsakanin wato alaƙar ƙasar Rasha da kuma Amurka da kuma ƙasashen nahiyar Turai. Zai iya kasancewa wato Rasha suna da hannu kan wannan ayyukan da ake tuhumar su da shi, kuma zai iya kasancewa ba su da hannu, saboda ƙasan mun san cewa ƙasan Amurka da ƙasashen nahiyar Turai suna iya amfani da dukkan wani dama da suke da shi wato na ganin cewa sun wato daɗa matsa lamba kan ƙasar Rasha, saboda wato siyasar ƙasar Rasha baya daɗaɗa musu, saboda akwai wayansu abubuwa da yawa da Vladimir Putin yake da wake yake dagula musu lissafi a siyasar su na ƙasashen na ƙasar waje da sauransu. To kin ga babu makawa Amurka za su yi amfani da dukkan wani daman da suke da shi na wato na yi wa shugaban ƙasa Putin kasafi, kamar da ya ce kasafi ya kai masa, duk da cewa wato shi kamar da ya ce wato wannan wato lakabin da wannan Biden ya masa shi bai masa ciwo ba, duk da cewa wato Biden bai kawo wani hujja da yake nuna cewa furucin da ya yi yana da madogara ba. To kin ga Wannan irin wato alakan da yake tsakanin ƙasar Rasha da Amurka kenan.
To madalla, ana sanar da ni cewa wato Malam Bashir Ladan na layi, za mu je wato mu ji abin da. Salamu alaikum. Malam Bashir, a matsayinka na wato ɗan jarida, ya kake ganin wannan wato tattaunawa ko kuma in ce ganawa da waɗannan shugabannin manyan ƙasashen duniya guda biyu suka yi, duba da wato shugabannin ko in ce ƙasashen su sun daɗe wato ba su ga maciji da juna? Ya kake ganin wannan tattaunawa da suka yi, duba da wato sun zauna sun tattauna, sun samu dace akan abubuwa da dama, sun samu kuma wato rashin fahimta akan wasu ababen ɗin? Ya kake ganin wannan tattaunawa da suka yi? Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Fatima Hassan, da fatan kowa lafiya a wannan babban zaure namu na Kira daga Nahiyar. To alhamdulillahi, lallai kuwa ganawa da aka yi tsakanin Vladimir Putin da Joe Biden, shugabannin Rasha da Amurka kenan. Wannan ganawa shi a ce abu ne da dama ya cancanta a yi, saboda sun jima wato musamman mutane biyun in da ba su shiri, koma bayan ƙasashe sun da dama shirin suna nan ragegge. In san ƙarshen gana da aka yi tsakanin Amurka da Rasha a shekara ta 2018 ne, a lokacin kuma Donald Trump shine shugaban ƙasan Amurka, inda shi ya nuna sauƙin kansa wurin neman zaman lafiya da ƙasar Rasha. Amma kuwa Joe Biden shi yana da ɗan siyance a matsayinsa na mutane da su Democrat, suna da ɗan matsala, suna da 'yar matsala da wato yanayin da duniya take tafiya, musamman inda Rasha take ta haɓaka cikin ƙasashe da yawa. Sun yi ta hare-hare musamman a shashin wato Crimea ko Ukraine, inda suka yi ƙoƙari da kaɗan-kaɗan akan suna so dama NATO, wato OTAN kenan, wata ƙungiya ce na 'yan sanda gabaki ɗaya da suke ƙarƙashin jagorancin Amurka, inda ake samun Faransa, Ingila da duk sauran ƙasashen da Turai. To sun yi ƙoƙari domin su kafa wato mulkin su a wannan shashin, domin kuma daga kan wannan su samu su handame Rasha gabaki ɗaya. To hakan bai yiwu ba, duba da cewa shi Vladimir Putin mutum ne wayayye da gaske, ya san yadda ake tafiyar da alaƙa tsakanin ƙasa da ƙasa. To da ya duba kuma ya ga cewa lallai kuwa ana ta nema a ƙasƙanta shi yadda aka so a yi a ƙasar Syria da Bashar al-Assad, da inda cewa shi Vladimir Putin shine kai taimako har aka samu aka kwato ƙasar Syria. To bayan wannan kin ga cewa ya sake haɓaka, ya zance ƙarfinsa ya kai har zuwa cikin nahiyar Afirka. Ƙasashe da yawa a yanzu hakan nan a cikin Afirka fatar su a ce su ma suna da alaƙa mai ƙarfi ne da ƙasar Rasha. To yin hakan nan ya zama cewa yana shiga gonakin wasu, musamman kamar Faransa da Ingila da kuma ƙasashe kamar Spain da Portugal, inda dama suke da ƙarfi a cikin nahiyar Afirka. To su kuma muƙarraban Amurka ne. Don haka dole suka nemi wato babban limamin su Amurkan kenan da a je a tattauna da ƙasar Rasha, a ga yadda za a yi duk wani abin da yake kawo bambanci da tashin hankali tsakanin su Turawa, su ga yadda za su yi su tattauna su samo mafita ba tare da an ji kunya a idon duniya.
To madalla.
To an tattauna, an samu ci gaba. Walillahi alhamdu, tun da ya dukan su biyu bayan wannan tattaunawa inda suka fito da aka yi musu tambayoyi sun nuna cewa an samu ci gaba da gaske, tunda yanzu za su mayar da jakadodin su, kowanne za a mayar da jakadar Rasha zai koma abin nan Amurka, haka zalika jakadar Amurka shi ma za a mai da shi ƙasar Rasha, domin dama sun janye gabaki ɗayan su, duba da cewa suna da bambancin ra'ayi da yawa akan yadda ya kamata a tafiyar da duniya. To bayan wannan kuma sun yi alkawarin cewa za a sake samun wato wata zama ta musamman inda za a tattauna kuma kan wasu ababa da suka shafi dai bambanci da suke samu cikin ra'ayoyinsu gabaki ɗaya na tafiyar da duniya. To wannan iya abin da za mu iya faɗa a yanzu kenan, da fatan kuma Allah ya sa a ci gaba da shiri lafiya.
To madalla, wato Bashir Ladan, madalla, mun gode sosai. Malam Ismaila Muhammad, ka ji abin da wannan ɗan jarida Bashir Ladan ya wato inda ya warware mana wasu ababen. Ya kake ganin wannan wato tsokaci nashi da yayi?
To abin da Bashir Ladan ya faɗa gaskiya ne, kamar yadda Ya yi bayani cewa wato musamman ƙasashen Turai su kansu wato akwai matsala da yawa da suke da shi dangane da wato siyasar ƙasar Rasha. Shi dai kai tsaye ba su iya wato tunkaran wato shi shugaban ƙasa Putin saboda
bayyana To me yasa? Ya fi ƙarfin su ne?
A bisa zahiri wato kamar da ya ce wato Putin mutum ne mai da wato wayo da yawa, yana wato ilimi da yawa, zan ce ta fannin tafiyar da al'amuran siyasa da sauransu. Wato a koda yaushe ko da sun tinkare shi, wato abun kamar wato Putin na rinjaye a kansu. Wato shi ringi wato Amurka ne take iya wato, ya zan ce ne, wato dan gwada wato abin da ya zan ce Karawa da shi Vladimir Putin, wanda kuma wato shi ya zama to kamar wato Amurka ita shine shugaban ƙasar Amurka kamar shine ubangidan ma dukkanin wato sauran shugabannin nahiyar Turai da sauransu.
iya karawa.
Wato shi su dinga tura shi gaba saboda shi kila zai iya wato kwacen musu wasu abu, ko kuma shi da shi zai iya wato furta wayansu abubuwa zuwa ga shugaban ƙasa Putin ba tare da shugaban ƙasa Putin ya ɗauke shi da wani abin haka na ba, saboda za a iya ce kusan ƙasashe da suke sa'anni. Kada ki wato in baki manta ba ko lokacin da Sosai, akwai lokacin da shi Nicolas Sarkozy, lokacin da yake shugaban ƙasan Faransa, da suka yi wani taro na ganawa da shi da Vladimir Putin, ya zo da wato ƙarfin jiki akan cewa zai jawo Putin kunne akan kashe-kashen da Putin yake, zai kaza kaza kaza.
ji da kanta.
Lokacin da suka yi wannan taron, baya fito, shi fito kamar wato an zuba masa ruwa a jiki saboda wato yadda ganawa ya kasance tsakaninsa da Putin, inda wayansu 'yan jarida suke cewa a wannan ganawan Putin yake ce masa, in baka yi hankali ba, ka san kasan ka dan guntun kasa ne hakan nan, nawa kuma babba ne, in baka yi hankali ba zan iya tarwasa kasan ka, in kuma kana so zan iya mayar da kai wato kamar sarkin nahiyar Turai da sauransu. Wato ina son kwatanta miki wato kamar yadda wato alaƙar shugabannin ƙasashen Turai yake da wato wuya da Vladimir Putin, shi sa wani lokacin suke wato.
Malam Ismail Muhammad, kana ganin da me shi Vladimir Putin yake takama? Da me yake takama?
Eh to, gaskiya Vladimir Putin yana takama da farko da ƙarfin soji, na biyu kuma yana da wato tattalin arziki wato da take da ita ma kanta take dogaruwa da kanta. Kin gane ba, take dogaruwa da kanta. Bacin haka kuma wato yana da wato albarkatu kamar su man fetur da kuma gas, wanda wato shine zan ce kusan yake shayar da nahiyar Turai da gas da sauransu. To kin ga ƙasashen Turai da yawa ba su iya daga kai zuwa ga ƙasar Rasha, saboda ƙasar Rasha suna da wannan daman da za su iya yanke musu wannan approvisionnement en gas da sauransu, inda ko da yake Rasha ita ma kanta wato tana samun kuɗin shiga ba da kai tsaye za ta abin ba, amma tana amfani da wannan daman na wato rinjaye kan ƙasashen Turai da sauransu. Kamar kin ɗauka kamar ƙasar Jamus, wato mafi rinjayen wato gas da ƙasar Jamus take amfani da shi daga Rasha yake zuwa. Akwai wani babban wato project da aka yi na Nord Stream tsakanin da wato za a shigar da wato gazoduc, ba san ya ke kira da Hausa ba, wanda zai tashi daga ƙasar Rasha, zai bi ta Turkiya, ya bi ta ruwan Mediterranean, ya billo Jamus da sauransu. Wannan babban projet ne. So da yawa wato tsakanin matsalan da yake faruwa tsakanin Rasha da nahiyar Turai, sauran ƙasashen nahiyar Turai sun ga kiran Jamus akan ta janye daga cikin wannan wato yarjejeniyar suka da ƙasar Jamus da ƙasar Rasha. Jamus ta ƙi saboda wato mahimmancin wannan abin. To kin ga dukkan wannan abubuwan Vladimir Putin na iya amfani da su wato na wato ƙarfafa ikonsa kan ƙasashen Turai da sauransu. Bacin haka kuma akwai ƙarfin makamai da sauransu. Ba kowane ƙasa ba ne zai iya nuna yatsa zuwa ga ƙasar Rasha. To kin gan ba Amurka ba, saboda su ne za su iya wato za a iya ce kusan sa'anni ne ta fannin makaman abin da sauransu. To kin ga wannan shi yake ba wa Vladimir Putin ƙarfin iko da kuma ƙarfin siyasarsa, wanda shi yake ganin cewa ya kamata bisa dogaruwa da wannan daman da yake da shi, wato ya daɗa ƙarfafa wato martabar ƙasar Rasha kamar yadda Rasha take a da kafin a ɓaɓɓalle ta a shekara ta 1990.
Madalla. Ƙasan Amurka da ƙasar Rasha wato ƙasashe ne da suka daɗe ba su jituwa. To yanzu ya kake gani tsakanin mulkin Donald Trump, tsohon shugaban ƙasar Amurka kenan, da mulkin wannan sabon shugaban Joe Biden? Wato ya kake ganin alaƙa za ta kasance? Za su samu jituwa ne Ko saɓanin yadda wato suka kasance da tsohon shugaban, ko kuma kana ganin alakan za ta daɗa taɓarɓarewa ne tsakanin Rasha da ƙasar Amurka, duba da yanayin wato yadda abin yake tafiya tsakanin shi wannan sabon shugaban da kuma shi shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin?
To a gaskiya babu wanda zai iya baki tabbas, wato tabbas dangane da wato yadda siyasar ko kuma ƙawance a tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Rasha za ta iya kasancewa nan gaba. Saboda so da yawa muna gani, mun ga ma lokacin da Obama ya hau mulki, ya zo da kyakkyawan manufa, inda wato suka yi wani gana, suka yi taro na ganawa da Vladimir Putin akan cewa yana so wato ya wato daɗa kyautata ƙawance tsakanin ƙasar Amurka da Rasha. A ƙarshe mun ga yadda ya kasance. Bayan haka kuma Donald Trump shi ma lokacin da ya zo, mun ga ya kusan har wato ya ringa miƙa hannu tsakaninsa da tsakanin ƙasar Amurka da Rasha saboda a kyautata ƙawance tsakaninsu. Amma ko da yaushe akwai wasu matsalan da suke ɓillowa, inda ake ɗaukan takunkumi, inda Amurka take ɗaukan wasu takunkumi kan ƙasar Rasha da sauransu. Wannan ma Joe Biden shi ma mun ga nasa ya zo da wata wato yunƙuri mai kyau, inda ya buƙaci tattaunawa tsakaninsa da ƙasar Rasha saboda su fahimci wayansu saɓanin da yake tsakankanin ƙasashe guda biyu. To, in muka dogaru da wannan zaman da aka yi, za mu iya tsammanin cewa kila in aka ci gaba a hakan ɗin za a iya samun kyakkyawan alaƙa. Amma muka koma baya muka ga wato fuskanci wato yanda kowace ƙasa take tafiyar da siyasanta da kuma wato manufofin da kowane ƙasa suke da shi, da wuya a ce wato alaƙa tsakanin ƙasar Amurka da Rasha za ta kyautatu nan da watanni ko kuma shekaru masu zuwa.
To madalla, Malam Ismaila Muhammad. Masu kallo, za ku iya aiko mana wato da sautukanku a shafinmu na WhatsApp. Kamar da kuke gani, injiniya Nasir Ladan ya sanya muku lamba a ƙasan akwatin TV ɗinku. Za ku iya turo mana da naku ra'ayoyin a wannan zauren inda muke tattaunawa wato a kan ganawar da shugaban ƙasar Amurka Joe Biden, ganawar da ya yi tare da wato Vladimir Putin na can ƙasar Rasha. Malam Ismaila Muhammad, wato akwai wani batun da aka ce ƙasashen biyu a cikin wato tattaunawar da suka yi, akwai batu da suka kawo na cewar kasan sun janye, dukkanin su biyu sun janye jakadunsu daga Amurka ta janye, Rasha ta janye jakadanta daga Washington, haka ita ma wato Amurka. Sun yi wato a cikin tattaunawar da suka yi sun bayyana cewa ƙasashen biyu za su mai da jakadunsu. To kana ganin wannan matakin da suka ɗauka mai ɗorewa ne?
To gaskiya wannan mataki ne mai kyau, saboda gaskiya yadda al'amura yake gudana, da wuya a ce Amurka ta wato ta tafiyar da siyasar ta ko kuma sun zauna tsawon lokaci ba tare da sun mayar da jakadansu a Moscow ba. Haka nan ma Moscow wato wannan matsalar ba zai juma ba, saboda gaskiya Rasha na da wato, ya zan ce ne, wato interest da yawa a Amurka. Haka nan Amurka ma na da interest da yawa a Rasha. Ko don ma wato kasancewan jakadun kowane ƙasa daga cikin suna wancan ƙasa na wannan, suna wato suna taimaka musu ko da gurin leƙen asiri ne ma. Saboda so da yawa akwai wato inda wato Rasha suke kama 'yan Amurka akan cewa suna musu leƙen asiri a cikin ƙasa. Wanda ake kama kuma wato ya kasance ma'aikatan wato jakadan Amurka ne a Moscow. Hakan nan kuma a ga cewa a Amurka ma an kama wayansu jami'an wato ƙasar Rasha, a Amurka a ce an kama su saboda suna leƙen asiri. Kuma aka bincika sosai, za ga cewa ma'aikatan wato jakadan Rasha ne abin da sauransu. In kika bincika, za ga cewa akwai wani wato tayin ma da Putin ya yi wa shugaban ƙasar Amurka akan cewa su yi canjin fursunoni, saboda akwai 'yan fursunan Amurka da suke a ƙasar Rasha, akwai 'yan Rasha da su ma suke a ƙasar Amurka da sauransu. To kin ga babu makawa, ba za a iya zama a ce, ba za a iya tunanin cewa za a zauna tsawon wani lokaci ba tare da Amurka tana da jakadanta ƙasar Rasha ba, haka nan Rasha a ƙasar Amurka ba da sauransu, saboda akwai wato intérêt da yawa tsakanin ƙasashe guda biyu wanda suke na bukatan wato idanuwansu da kuma kunnuwansu a ƙasashe daban-daban saboda wasu bukatun nasu.
To madalla, yanzu kuma lokaci ne da ya kamata wato mu je mu saurari ra'ayin masu kallo. Injiniya Nasir Ladan, idan ka shirya, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai tauraruwar al'umma, muna muku fatan alheri. Muna gaida kowa da kowa daga cikin ku. Da farko dai sunana Alhaji Umar daga tarayyar Najeriya a jihar Sokoto. Yanzu ana zaune a Senegal insha Allahu. Ra'ayina dai game da tattaunawa da Rasha ta yi da Amerika da sauran manyan ƙasashe na duniya masu ƙarfin arziki, masu faɗa a ji, masu mallakar duniya, ko in ce masu mulkin duniya. To, mu dai fatan mu dai Allah shi haɗa kanunsu, kuma Allah ya sa tattaunawar da an ka yi ta zaminta sulhu ne wanda zai kama duniya cin gaba, ba wanda zai kama duniya ci baya ba. Fatan mu dai Ubangiji Allah shi daidaita hankulansu, Allah ya sa shirye-shiryen da suke yi zaminta za su shirya abin ƙwarai, za su shirya abin kirki wanda duniya za ta ƙaru da shi. Saboda Rasha dai da Amerika sun daɗe suna takun saƙa, ba jituwa tsakaninsu, sun daɗe da haka. To dai muna fatan dai Allah ya daidaita tsakaninsu, Allah shi haɗa hankulansu, saboda duniya ta samu ta zauna lafiya. Kuma Allah sa tattaunawa da an kai zaminta za su kawo ƙarshe-ƙarshen wannan tashe-tashen hankula da aka yi duk duniya gaba ɗaya. Wannan shine fatanmu gare su. Muna muku fatan alheri 'yan Hausa Bakwai. Mai gabatarsuwa da manyan manyan baƙin da aka gayyato duka muna gaida su. Muna muku fatan alheri. Ita Fatima Hassan muna mata fatan alheri. Allah ya saka mata da alheri. Allah ya ƙara lafiya da ƙoshin lafiya. To Allah ya shige mana gaba, Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhaji Umar ne ya sake dawowa dai har yanzu, Umar ne daga tarayyar Najeriya, jihar Sokoto. Ina muku fatan alheri, ina gaida kowa da kowa. To da farko dai da Allah mu abin da muke so game da waɗannan ƙasaisai, a ja musu kunne don Allah su ja mu sauran ƙasaisai masu tasowa kunne da su daina kawo muna wannan ciwon corona ɗin suna rikita mana duniya. Muna baran 'yan uwa masu gabatarsuwa da Allah a miƙa mana saƙonmu ga ƙasar Amerika da Rasha da Faransa da sauran ƙasaisai duka. Yawwa, wannan ciwon na corona da Allah su duba a gani, kada Allah ya sa ya koma shigowa duniya ko makamancinsa ko wani kamar haka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala kada Allah ya sa duk wata masifa irin wannan ta koma shigowa duniya wadda za ta hana aikin haji, wadda za ta hana aikin haji har na shekara 2. Don wannan masifa ba ƙaramin masifa ta ba, duk masifa da an ce ta hana zuwa aikin haji shekara 1, shekara 2, to gaskiya mu dai musulmi muna ganin kamar dai muna an take ma haƙƙi. To kaga muna neman ke Fatima Hassan da Allah ku gaya ma Rasha da Amerika, yauwa, ku gaya musu da kyau su daina kawo mana irin waɗanga cututtuka. Duk yadda za a yi, duk yadda za a yi a samu a gyara al'amuran nan, a takaita abubuwan daga inda suka fito wannan. To da Allah, Allah ya takaita muna waɗannan abubuwa, Allah ya kare mu ga waɗannan cututtuka. Ubangiji subhanahu wata'ala, Allah ya daidaita tsakaninsu, Allah ya saka a koma irin wannan da an kai mai hana aikin haji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, madalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai magana shine Mahmud Ayuba da ke na ƙasar Cote d'Ivoire. Muna gaisa ma'aikatan gidan Hausa Bakwai tauraro al'umma gaba ɗayan ku. Wannan gidan TV Allah shi ƙara kai mana shi gaba gaba. To dangance da wannan haɗuwa ko kuma wannan zama da masu ƙaryan tattalin arzikin duniya suka yi, to abin da dai za mu ce shine fatan mu Allah ya sa alheri daga ciki, ya sa ya zamanto mafi alkhairi ga ƙasashen mu, musamman ma da mu da muke na Afirka. Amma muka mai da hankali, wato haɗuwar da duk an kai in dai ba dan Allah na an kai ta ba, to yakan yi wahala a samu daidaito irin daidaito wanda yake za a samu ci gaba gare shi. Sai dai da yake su suna ganin suna kan daidai ko kuma suna riƙe da ragamar duniya, ganin su sun ka samu daidaita, watakila abin komai yana iya zuwa daidai. To Allah ya sa su samu daidaito, Su kuma kawo ci gaba, wannan haɗuwa ta su kawo ci gaba ga zaman duniya da kuma kawo ƙarshen wannan tashin tashina da ke yawan tashi a faɗin duniya gaba ɗaya. Dan wannan tashin tashina da ke tashi sauran ƙasashe daban-daban duka sakakinsu ne su manyan da suke goya ma abun baya. Dan da ba su goya ma abun baya da wannan tashin hankali ke tashi sauran ƙasashe waɗanda namu, gaskiya da abun bai kai haka ba. To muna fatan su dibi Allah, duk da ba su yi ma Allah, amma dai to su dibi tsarin su, su sassaka ma duniya.
To madalla. Malam Ismaila Muhammad, wato wannan ganawar tsakanin shugabannin ƙasashen guda biyu an yi shi wato cikin dukkaninsu biyu sun amince cewa an yi wannan ganawar wato cikin kwanciyar hankali da cikin lafiya. To amma shi Joe Biden na Amurka ya bayyana cewar wato Amurka za ta mai da martani a duk lokacin wato da Rasha ta yi wani ƙuduri wanda ya saɓa wa muradinta, wato wanda ya saɓa ma abin da ita take kai kan wato doka abin da ita ta gindaya ba kenan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ya kake ganin wannan? Kana ganin wato a shirye yake da ya karya duk wani matakin da suka ɗauka, duk wata wato yarjejeniyar da suka yi, a shirye yake da ya karya ta idan har Rasha ta yi yunkurin wato karya masa musu dokan da su suke kai?
Eh to, kisan gaskiya ƙasan Amurka suna da wuyan sha'ani, su kaɗai suka san wato irin dokan da suka sanya wa kansu, ko da yake
Domin ka san akwai maganan da shi Joe Biden ya yi na cewa ƙasar Rasha wato tana da take haƙƙin bil'adama. Wato yana magana ne akan mataki kamar irin wannan, idan ta saba ita ba za ta yarda a taka haƙƙin bil'adama ba. Kamar irin wannan ne nake ga yake yayi wannan furucin akai.
Eh to, gaskiya abin da farko wato ƙasan Turai ma da Amurka suke wato tuhumar Rasha da shi dangane wato da wato bisa wanda suka alakanta shi da wato da tauye hakkin bil'adama da sauransu, shine wato cin zarafin wato 'yan adawan ƙasar Rasha, musamman kamar Alexei Navalny, wanda suke ganin cewa kamar shine wato ɗan adawan wato mafi zafi zuwa ga Vladimir Putin, inda yanzu haka ne yake kulle a gidan kurkuku da sauransu, inda wato ma ƙungiya wato ƙungiyarsa aka wato sanya ta a madadin wato ƙungiya kamar wato zan ce kusan ƙungiyar 'yan ta'adda a ƙasar Rasha da sauransu. To kin ga wato a koda shekarun ƙasashen Turai ko kuma Amurka suna tuhumar wato Rasha da tauye hakkin bil'adama da sauransu, suna la'akari ne da wato tauye hakkin 'yan adawa musamman Alexei Navalny da sauransu, da kuma rashin baiwa mutane daman fitowa su bayyana ra'ayinsu da sauransu. To kin ga in kika la'akari da wannan akan cewa shi Joe Biden yake magana cewa Rasha na tauye hakkin ɗan adam, in kuma Rasha ta ci gaba da yin wannan, su ma za su wato za su ɗauki dukkan wani matakin da ya dace. In kika duba kuma kika ga matsayin Rasha, inda su a halin yanzu shi wannan Alexei Navalny yana kurkuku, ƙungiyarsa an sanya ta madadin ƙungiyar 'yan ta'adda da sauransu. Sannan kuma duk wata ƙungiya da take wato samun kuɗin abin da juya daga ƙasan waje da sauransu, Rasha ta ɗauki mataki da sauransu akan cewa za a rufe su da sauransu. To ashe in aka yi la'akari da wannan, Rasha ita a yanayinta babu gudu ba ja da baya. Amurka kuma suka ce yanzu kuma Rasha matukan ta ci gaba da yi za a abin, ashe nan gaba ba za a samu kyakkyawan alaƙa tsakanin ƙasashen ba, saboda kowanne na ganin cewa a inda yake matakin da yake ɗauka yana daidai ne da wato kare hakkin 'yancin ƙasansa da kuma wato zaman lafiya a ƙasansa. Sa'annan kuma Amurka su suna ganin cewa wato kare hakkin bil'adama yana daga cikin martaban Amurka a duniya gabaki ɗaya da kuma wato hurumin Amurka da sauransu. To in kowa ya tsaya akan wato ra'ayinsa da kuma matsayinsa, gaskiya ba za a samu kyakkyawan alaƙa tsakanin Amurka da Rasha ba cikin watanni masu zuwa ko kuma shekaru masu zuwa. Saboda Rasha ma ita ma kanta tana tuhumar Amurka da cewa Amurka tana wato tallafawa wato ƙungiyoyi da suke adawa da gwamnatin Rasha kuma wanda suke zaune ne a ƙasar Rasha. Hakan nan kuma 'yan jarida, akwai su talabijin da kuma kafan yaɗa labaru da yawa a ƙasar Rasha da Rasha take tuhuman cewa Amurka ne take zuba musu kuɗi saboda su yaƙi gwamnatin Rasha da sauransu. To kin ga dukkan wannan Amurka suna da nasu batun da suke yi, Rasha ita ma tana nata batun da take da kuma hujjojin da take kawo. To kowanne, kamar yadda na ce, ya ci gaba da tafiya kan matsayinsa, da wuya a samu wato zaman lafiya tsakanin ƙasashe guda biyu, ko kuma ce jituwa tsakanin ƙasashe guda biyu.
Ba ka ganin jituwa na da matuƙar wahala a matsayinsu wato na manyan ƙasashen duniya, domin su suke mallakar ƙasashen duniya, musamman ma idan ka kai duba da wato nan nahiyar Afirka? Ba ka ganin waɗannan ƙasashen guda biyu da wuya a ce sun yi shiri a tsakaninsu, duba da sun yi batun cewa wato za a sake nan gaba za su sake zaman tattaunawa? Ba ka ganin wannan abu ne mai matuƙar wahala? Idan ma sun sake wannan zaman tattaunawa, ba ka ganin za a sake dawowa kuma kan batu kan shi dai abu ɗaya wanda suka tattauna a kai?
Gaskiya wato zai wuya a ce tsakanin ƙasar Rasha da Amurka nan gaba za a yi tunanin cewa kila za a iya samun zaman lafiya. Saboda wato matsalan yana nan ne akan rinjayen da kowane ƙasa yake so ya samu wato a fagen siyasar duniya. Amurka tana so ta zama to kamar da aka ce ta ne jandarman duniya, ita ne take kula da komai, ita ne take ce bari a bari, ita ne take ce a yi a yi. To ya zama to kuma yanzu Rasha ita ma tana da nata wato mahanga na daban. Ita ma yanzu tana so a ce ita ma tana ɗaya daga cikin ƙasa mafi ƙarfi a duniya, wanda su ma za su iya ce a yi a yi ko kuma a bari a bari. To kin ga zai wuya a ce ƙasashe guda biyun nan sun jitu, saboda manufansu na nan
daban. Kenan akwai kishi a tsakanin ƙasashen.
Sosai, shine ma maƙarƙashiyan abin. Bayan haka kuma ta gefe ɗaya akwai kuma China, ita ma da take zuwa. To Amurka ita tana so da za a ce za su yi haɗin gwiwa tsakanin Amurka da Rasha saboda su fuskanci barazanar da Rasha da China take zuwa, saboda China ma ba ƙaramin zuwa take yi ba. Nan gaba ana kyautata tsammanin cewa cikin shekaru 50 masu zuwa China za ta ɗauki rinjayen duniya madadin Amurka da sauransu. To kin ga da farkon kin duba wato siyasar lokacin da Obama ya zo, shi ya zo ne da manufan cewa su haɗa wato hannu da Rasha, saboda su haɗa ƙawance da Rasha saboda su fuskanci barazanan China. Saboda China ba Amurka ma kawai take wa barazana ba, ta wani fanni ma China tana yi wa Rasha barazana, saboda sun haɗa ma boda da China da sauransu. Ita kanta Rasha ba ta ganin wato da kyakkyawan fuska wato ci gaban da China take da sauransu. To shi Obama lokacin da ya ɗauki mulki ya so a yi wannan haɗin gwiwa tsakanin Amurka da Rasha. Shi ya zo yanzu aka samu matsalar ƙasar Ukraine da Rasha ta dawo da yankin Crimea cikin mulkin Rasha da sauransu. Inda kuma Amurka ta ce su ba za su yarda a yi wannan ba, Rasha kuma ta ce a ba za ku iya ce ma bayan da za ku tuhume mu da wannan, bacin da Crimea yankinmu ne. Kuma bacin haka nan kuma, kuma kanku kun je kun raba Kosovo da sauransu, da kuma ku kaɗai ne kuka wato amince da 'yancin Kosovo a duniya, bacin Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙi amincewa da 'yancin Kosovo da sauransu. To kin ga wannan shi ya haifar da matsala tsakanin Amurka da Rasha, yayin da har yanzu ake ci gaba da fuskantar wannan matsalan har zamanin Biden a yau. To kamar yadda na ce, zai yi wuya a gaskiya wato mutum ya yi tunanin cewa nan gaba za a iya samun kyakkyawan mu'amala tsakanin wato ƙasar Rasha da ƙasar China. Sai dai akwai wasu fannoni da za a iya samun wato fahimtar juna tsakanin ƙasashe guda biyu da su ci gaba da wato tafiya, saboda wato su yana tafiya cikin jituwa gabaki ɗaya. Musamman kamar wato akwai wani yarjejeniyar da Amerika ta janye shekara ta 2016, wato yarjejeniyar da yake ba da damar wato rage wanzuwar makaman nukiliya a duniya. Kin san ƙasar Amurka da ƙasar Rasha su ne ƙasashe guda biyu wanda suke da adadin makaman da suke ɗauke da nukiliya mafi yawa a duniya. Ana kyautata zaton tsammanin cewa wato Rasha tana da wato makaman nukiliya kimanin 11,000, saboda Amurka kuma tana da kimanin 7,000. A wannan fannin Rasha ta fi Amurka da sauransu. To tsakankaninsu wato akwai yarjejeniyar da suke yi na ganin cewa wato an rage yawan wayannan makaman saboda rage barazanan da yake ɗauke da tattare da wato mallakan wannan makaman da sauransu. To wannan zaman da suka yi sun amince da cewa ya kamata su sake dawo da wannan yarjejeniyar, su fahimci juna saboda ci gaba da kasancewa ƙarƙashin wannan yarjejeniya. To kin ga wannan abu ne mai kyau. Za a iya tunanin kuma su iya fuskantar juna gurin wato yaƙi da ta'addanci, saboda yaƙi ta'addanci wato yana wato addaban ƙasashe guda biyu. Amurka ta'addanci na addabanta, A cikin gida da kuma wato dukkanin wato makafar take da shi a ƙasashen waje. Hakan nan ma ƙasar Rasha ita ma tana da wato matsala dangane da wato ta'addanci, musamman yankin Dagestan da kuma sauransu, da kuma su abin da ba Kurdistan ba, ko wani yanki ne da 'yan ta'adda suke a ƙasar Rasha. Za a iya tunanin cewa wato na ƙasashe guda biyu su fahimci juna ta wannan fanni da sauransu, amma ta fannin wato samun rinjaye a duniya da kuma wato siyasar tafiyar da duniya, zai wuya a ce wannan ƙasashe guda biyu sun fahimci juna, saboda wato manufansu na nan daban-daban.
Madalla. Injiniya Nasir Ladan, idan akwai sautuka, bismillah.
Assalamu alaikum jama'a Hausa Bakwai, ina wunin ku, ya gajiya? Alhamdulillah. Ya aiki? To madalla, madalla, na gode. Barka da sallah, barka da sallan Juma'a. To mun yi sallah lafiya. Dan Allah ni dai ina da wani buƙata ne, ina so in tambaye ku dan Allah, in kuna da lokaci dai ku faɗa mun. Ina so in san wani lokaci ne za a yi magana akan wani abin da ya shafi ƙasa. Ina so lokacin ko ranar yaushe, ko Litinin ko yaushe ko Alhamis. Ina so in ji lokacin kawai insha Allah. Ina so in yi magana kai. To na gode, na gode, na gode, na gode.
To wannan dai ban gane abin da yake nufi ba, da za ka sake sako sauti sai mu saurara sosai. Ba mu gane abin da kake tambaya.
Bai bayyana ƙasan ba. Wani ƙasa kake nufi?
Ya faɗi dai ƙasa kawai.
Ƙasa, to.
Assalamu alaikum jama'a Hausa Bakwai, ina wunin ku, ya gajiya? Alhamdulillah. Ya aiki? To madalla, madalla, na gode. Barka da sallah, barka da sallan Juma'a. To mun yi sallah lafiya. Dan Allah ni dai ina da wani buƙata ne, ina so in tambaye ku dan Allah, in kuna da lokaci dai ku faɗa mun. Ina so in san wani lokaci ne za a yi magana akan wani abin da ya shafi ƙasa. Ina so lokacin ko ranar yaushe, ko Litinin ko yaushe ko Alhamis. Ina so in ji lokacin kawai insha Allah. Ina so in yi magana kai.
Kamaru.
To na gode, na gode, na gode, na gode.
Wannan yana tambaya ne akan wace ƙasa, ƙasar Kamaru?
Kila Kamaru ne.
Da ai yanzu ban gane ba.
Eh to, ni dai abin da zan iya cewa kila shi dai ya ci gaba da sauraron shirye-shiryen Hausa Bakwai, saboda Hausa Bakwai a koda yaushe suna magana wato abubuwan da ya shafi ƙasashen Afirka da kuma wato ƙasashen duniya.
Assalamu alaikum. To na yi erreur, na yi erreur kaɗan, na yi erreur. Magana na akan Cameroon, akan Cameroon ne, akan Cameroon. Na gode, akan Cameroon ne.
To madalla, kamar yadda Ismailu Muhammad ya gaya maka, ka ci gaba da sauraron shirye-shiryen Hausa Bakwai, za ka samu abin da kake so insha Allah, za ka ji abin da kake son ji.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Nake buƙata, ana kira na bai wuce, kuma ana ta magana WhatsApp, shi na da kira ya bai wuce. To ina gaishe ku, na jiran ku da muku fata ya nake buƙata ki nima in na hore da nan gaba Abubakar nan gaba sabon tuna Alhaji dan Niger. To ina gaishe ku, na jiran ku da muku fata ya gaisuwa da zarin ku da ta alheri, masha Allah. Wannan labari kuka muna yi muna jin daɗi. Assalamu alaikum warahmatullahi, muna gaida kowa daga cikin ku.
To madalla.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Ni abin da ke buƙata kullum ina sauraron ku, masha Allah. Kullum ni ku ina sauraron, ina gaida ku. Masha Allah. Gaisuwa ta alheri. Barkamu da wannan jama'a, barkamu da wannan jama'a. Masha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi. A gaida jama'a.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malama, ban san sunanki ba, amma to ina muku fatan alkhairi da fatan kuna cikin koshin lafiya, kuma barkanmu da Juma'a. Sunana Imrana Madaha Bawku, kuma ina magana da ku ne daga tsakiyar garin Bawku da ke arewacin Ghana. A batun Putin da shugaban Amurka, ai mu wannan taron da suke yi, mu ba ma ganin amfaninsa. Domin abin da ya sa na faɗi haka, magan abubuwan da suke zauna su tattauna tsakanin su biyu ba 'yan jarida ba kowa, daban da wanda suke tattaunawa a fili su fito su yi magana da 'yan jaridu.
Ba wani taro suke yi ba. Suna taro ne suna ba 'yan uwa, suna ba juna shawara. To ke Amurka, kin ga ina fama da matsala a nan da can, kamar alal misalin batun Belarus da Ukraine, ina wani abu ya kamata ki shiru. Amurka kuma ta ce to ke kuma ƙasar Rasha, idan kika ga ina yin wasu abubuwa a ƙasashen Larabawa da sauran ƙasashen duniya, ke ma ki shiru. Maganan da suke yi kenan, ba wai suna tattaunawa ne don duniya a samu zaman lafiya ba. Su suka tarwatsar da duniya su ne. Saboda shi mu wannan taro da a yi shi da kar a yi shi, mu ba ruwanmu. Ƙarshen ra'ayina kenan. Imrana Mada Boko daga tsakiyar garin Bawku da ke arewacin Ghana.
Malam Ismail, me za ka ce game da ra'ayin wannan? Wato suna taro ne domin rufe bakin mutane, rufe bakin sauran ƙasashen ne, ko yaya kake ganin wannan ra'ayi na wannan bawan Allah?
To kowa zai iya fuskantar abin yadda yake fahimta. Saboda kuma ta wani fanni yana da gaskiya, lokacin da shugabannin ƙasa suke tattaunawa tsakaninsu, ba wanda ya san me suke faɗa, tattaunawa ne na sirri. In sun fito yanzu sun gama tattaunawa, suna fitowa su ba da conférence de presse, suna faɗan wato a taƙaice abin da wato tattaunawansu ya kasance. Wannan kenan abin da suke so ku ji suke gaya muku. To tattaunawa da suka yi tattaunawa ne na sirri. To tun da cewa, duk da cewa mu ba ma daga cikin sirrinsu, muna tattaunawa ne kan abin da suka gaya mana. Kuma bacin haka kuma ba za mu iya ce wato matsalan da ya shafi ƙasar Rasha da ƙasar Amurka wato matsala ne da ya shafe su, saboda a koda yaushe mu ɗan Afirka wato muna kasancewa kamar dégâts collatéraux ne, kamar yadda wato Bafaranshe yake faɗa. Lokacin da za a ce wani matsala zai shiga tsakanin ƙasar Rasha da Amurka, ko da a ce an kai yaƙi ko kuma wani abu makamancin hakan nan, zai shafe mu, saboda abin da ya shafi tattalin arzikin Amurka, saboda duk wani abin da yake matsala tsakanin ƙasashe guda biyu zai shafi tattalin arziki. Abin da ya shafi tattalin arzikin ƙasar Amurka zai shafi tattalin arzikin ƙasar duniya. In ya shafi ƙasar duniya kuma zai shafe mu, mu Afirka, saboda mu Afirka yawancin wato a tattalin arzikinmu yana dogaruwa ne daga kasuwan Amurka da kuma kasuwan duniya, saboda mu muna sayar da wato su matières premières ne, kayan wato albarkatun gona da kuma kayan arzikin ƙarƙashin ƙasa da sauransu. Lokacin tattalin arzikin Amurka wato ta fuskanci wani matsala, yana shafan mu. To wato babu makawa irin tattaunawa hakan nan yana da, ba za mu iya ce kai tsaye bai shafe mu ba, saboda in aka samu wato nutsuwa tsakanin ƙasashen Amurka da Rasha, yana iya wato rassurer wato tattalin arzikin duniya. In ya rassurer tattalin arzikin duniya, mu ma yana shafan mu.
Madalla.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, malam. Kuna lafiya, ya gida, ya aiki, ya kowa da kowa? Daga Niger ne, Niamey, Ustaz Malam. Mu ban iya Hausa kwarai-kwarai, amma dai akwai kaɗan-kaɗan. Na doko lamban ku na tele. Tele na doko lamban ku jiya na ina zanne sai na yi capter na gani kuna nan gayi. Wallahi ni na yi kiwo na, malam. Na yi
Malam Nasir, ina jin wannan ba namu ba ne.
Hello. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ya barka da warhaka.
Yawwa. Barka.
Ina magana daga Ghana ne. Shi ne nake, ni abin da ke damuna game da batun lamarin Afirka ne. Kowane lokaci sai ka gan su suna taron su, suna taron su kuma ba su a shawara da Afirka. Shin shugabannin Afirka ba su su zamna su yi shawara da juna, su ga yadda za su yi su gyara African continent su? Sai dai su nemo dabara ga wurinsu. Shin mu ba mu da dabara ne?
Ra'ayina dai da ina gan da su haɗa kansu, in ya so su iya su gyara magance ma kansu da ya fi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum To madalla, mun gode.
assalam. Nawa ra'ayin kenan.
To madalla, Malam Ismaila, ya kake ganin rashin jituwa wato tsakanin waɗannan manyan ƙasashen, duba da wato manyan ƙasashe ne a duniya? Ya kake ganin rashin jituwa tsakanin su, musamman idan ka duba wato da tsakanin ƙasashen da ke ƙawance da su? Matsala ne sosai idan ya kasance wato su da kansu ba su haɗa kawunan su ba. Ya kake ganin wato wannan al'amarin?
Eh to, gaskiya da son samu ne a ce ƙasar Rasha da ƙasar Amurka sun haɗa kansu da kuma ma ƙasar China, to da matsalan duniya ya ƙare. Saboda a gaskiya da za a ce wannan ƙasashen sun fahimci juna, to kin ga wayansu matsalan ba za a fuskance su ba. In kuma suka fahimci junansu ta kyakkyawan yanayi. In suka fahimci junansu kuma ta mummunan yanayi, mu kuma talakawa mun shiga uku. Saboda me? Saboda za su haɗa kansu ne saboda su yi rubda ciki da dukkan arzikin ƙasashen talakawan abin nan. Kamar da ƙasashen aka yi mana mulkin mallaka, lokacin da aka yi mulkin mallaka a duniya, lokacin da ƙasashen wato mafi ƙarfi a duniya suka haɗa kansu ne suka fahimci juna saboda su yi da duniya abin da suke so. To yau nan kuma da ya kasance kuma ƙasashe mafi rinjaye a duniya ba sa wato jituwa, shi ya zamanto yanzu kowa na so wato ya kama nashi shashi a ƙasashen duniya. To ya zamanto kuma in kana da kyakkyawan mu'amala da ƙasa, wato ƙasa mai rinjaye, shi a baka kyakkyawan, ya zan ce ne, kyakkyawan tsaro da sauransu. Mun ga kaman ƙasa kamar wato ƙasan Syria da wato saboda suna kyakkyawan alaƙa da ƙasar Rasha, wato dukkan wani yunƙurin da Amurka da ƙawayenta na ƙasar Turai suka yi na tarwatsa wannan ƙasan, duk da cewa za mu ce sun yi nasara, amma ba su yi nasarar wato kifar da gwamnatin da yake a wannan ƙasan ba. Vladimir Putin ya kawo masa dukkan wani ɗaukin da ya dace, inda wato inda ƙasar Syria yanzu shugaban ƙasa Bashar al-Assad ya ci gaba da mulkinsa, duk da cewa an lalata ƙasan, an lalata tattalin arziki ƙasan, wato zai wuyan wato sake gina ƙasan, zai abin nan, zai wuya sosai. Mun gani ma da ƙasar abin nan, Belarus ne, kwanan nan ne, Belarus ne nake tsammani, da su ma shi ma ya samu matsala da ƙasashen Turai da sauransu, da Rasha ya kawo masa goyon baya da sauransu. Ke kan dai wato za mu ce dai dukkan wani ƙasan da ya samu wato tsaro daga ƙasashe guda biyu zai iya wato cimma manufansa. Mun ga kamar ƙasar abin nan Centrafrique, a nan da Faransa ta yi ƙoƙarin rikita ƙasar, da Rasha suka zo suka dawo da ƙasar cikin wato ƙarƙashin wato ƙawancensu, da kuma suka yi ƙoƙarin dawo, ƙoƙarin samar da zaman lafiya a ƙasar. Mun ga ƙasa kamar Isra'ila da su ma suke da goyon bayan Amurka, abin da suka ga daman shi suke yi a duniya. Haka ƙasa kamar su Faransa da sauransu, dukkaninsu ƙarƙashin goyon bayan Amurka suke, saboda a gaskiya wato tsaron da suke da shi bai kai a ce sun wato nuna wa Rasha ko kuma China yatsa ba. In suna yin haka nan saboda suna cinkawon cewa Amurka na bayan su ne. Wato ina son ce wato rashin ƙawance, kyakkyawan ƙawance tsakanin ƙasashe guda biyun in zai iya kasancewa abu mai kyau ko kuma mara kyau. Kyakkyawan ƙawance tsakanin ƙasashe guda biyu zai iya kasancewa abu mai kyau ko kuma mara kyau, wato ya ringi wato irin wato manufan da suke da shi ƙarƙashin ƙawancen da suke da shi ko kuma rashin ƙawancen da suke da shi.
Madalla, Malam Ismaila Muhammad. Masu kallo, za ku iya kiran mu kai tsaye ko kuma ku aiko mana da sautukanku a shafinmu na WhatsApp, wanda injiniya na sa don ya sanya muku lamba a ƙasan akwatin TV ɗinku domin kuma wato ku ba mu ra'ayinku. Malam Ismaila Muhammad, ka yi maganar Jamhuriyar Tsakiyar Afirka. Idan ka duba ƙasashen Afirka da dama, wato a yanzu suna karkata zuwa ga ƙasar Rasha, suna karkata zuwa ga Rasha, suna juyawa wato Amurka da Faransa musamman baya. Ya kake ganin wannan al'amarin? Baka ganin wato wannan ma yana daga cikin abin da yake sanya wato kishi tsakanin Amurka da Rasha, ko kuma in ce wato yana daga cikin abin da yake sanya rashin jituwa tsakanin wa'annan ƙasashen guda biyu? Idan kai duba da a da, wato an san da ƙasar Faransa ne da Amurka wato suke da, ya zan gaya maka, suke da iko akan ƙasashen Afirka. To yanzu ma Rasha, ita ma Rasha ta wato tana ba da ƙarfi, tana zuwa. Ya kake ganin wannan al'amarin?
Eh to, wannan gaskiya yana ɗaya daga cikin abin da yake haifar da wato kishi tsakanin wannan ƙasashe, saboda kamar yadda na gaya miki, wato Amurka ita manufanta shine ta kasance wato mafi ƙololuwa ƙasashe wato mafi ƙarfi a duniya, mafi ƙarfin iko a duniya, su ne jandarman duniya. Abinda inda suke so su sa kansu nan suke so su je. Shi ya zama to kuma yanzu a da can wato ba su da wani manufa a nahiyar Afirka. Wannan misali ne nake so, ba su da wani manufa a nahiyar Afirka. Shi ya zama to yanzu kuma ƙororo Amurka wato ta sanya wato yankin Golfe de Guinée wato kamar ɗaya daga cikin yankin da ya kamata su sanya wato hannu a kai, saboda a nan ne wato zuwan su zirga-zirgar manyan wato tanka na man fetur suke wanda suka ɗauko daga Najeriya da sauransu zuwa Amurka da sauransu. A nan kuma akwai wato barazanar 'yan tawayen Niger Delta da sauransu. To Amurka tana yunkurin sa hannu a nan. Bacin haka kuma akwai yankin wato désert, abin nan, désert Africa, saboda nan ma akwai wato matsalar ta'addanci da yake addaban wannan gurin. Wato Amurka su ma suna da burin wato su ma wato zamanto suna da wani base a wannan yankin, inda in kin duba cewa a ƙasar Niger sun kafa wannan bazinsu da sauransu. Hakan nan ma ita ma ƙasar Rasha tana hangen wato yankin Golfe de Guinée, saboda yanki ne da yake da mahimmanci. Akwai wani wato tsarin da Amurka ta yi wanda zai ɗauko man fetur daga Sudan du Sud, ya biyo Chadi, ya bi ta ƙasar Kamaru, ya ɓillo Port Kribi, a tsotso shi daga yankin Golfe de Guinée, bateau ya je ƙasar Amurka. To wannan wani babban projet ne da Amurka yake, wato yake yana da mahimmanci a siyasar Amurka. To kin ga Rasha ita ma tana hangen wannan shashin, shi sa da farko ta fara shigowa yankin Centrafrique, fannin Centrafrique, inda kada ki yi mamaki ta tsinte su fita ta kila ko a Sudan, ko kuma a Chadi, ko kuma a Libya da sauransu. A Libya ma suna nan, saboda wato babban wato enjeu ne a wannan yanki na tattalin arziki wanda ya dogara akan man fetur, wanda har Amurka ma na so wato man fetur nan gaba wanda zai taso daga Saudiya ya biyo oleoduc, kamar da aka yi oleoduc da aka yi na Chadi, da ya ɗauko daga Chadi har zuwa Kamaru, shi ake so a haɗa daga Chadi zuwa Sudan du Sud, zuwa Sudan, har ya je zuwa Saudiya. Wato wani babban projet ne da Amurka take so ta yi. To Rasha ma ita ma tana da wani manufa cikin wannan yanki, saboda akwai wani babban arziki. Faransa ita ma tana da nata manufa, shi sa ya gani ake haifar da wato matsalar ta'addanci a wannan yanki, saboda wannan yanki akwai yana da mahimmanci ta fannin tattalin arziki shekaru masu zuwa. To kin ga akwai wannan ma wata wato kishi a wannan yanki, musamman shigowa Rasha, saboda da an san cewa a yankin nahiyar Afirka, tsakanin nahiyar Turai da Amurka su suke raba wato dukkan wani abubuwan da suke so a nahiyar Afirka. Shi dai yanzu shi ya zama to kuma Rasha ita ma ta shigo, China ita ma ta shigo. To kin ga wannan babban barazana ne zuwa ga ƙasashen nahiyar Turai da Amurka kan wato manufansu na daɗa wato kyautata tattalin arzikinsu. To in aka ɗauki abun a hakan ɗin, to kin ga babu makawa dole ne nan gaba a ci gaba da samun tashin hankali tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Rasha, saboda Rasha ita ma ta ce ita ma tana buƙatar nata kaso a nahiyar Afirka.
To madalla, Malam Ismaila Muhammad. Masu kallo, kun saurari wato tattaunawa da muka yi tare da Ismaila Muhammad kan ganawar da shugaban ƙasar Amurka Biden ya yi tare da wato shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, akwai injiniya Nasir Ladan, sai kuma Zakari Sadu. Sai ni Fatima Hassan da na gabatar nake ce da ku wato mu haɗu gobe da a ranar Litinin idan Allah ya so ya yarda. Malam Ismaila, wato wace kalma za ka faɗa, ko in ce me za ka faɗa a maganarka ta ƙarshe a wannan shiri kafin mu rufe?
Abin da zan iya ce na ƙarshe gaisuwa ne zuwa ga dubbannin masu sauraron mu a faɗin duniya, da fatan muna iya sanin da muke da shi da muke kawowa suna ɗan gamsuwa da shi, duk da cewa Hausan ba abin nan ba.
To madalla. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai ranar Litinin idan Allah mai kowa mai komai ya so ya yarda.